To, masu kallo, kamar yadda kuke kallo, ga dambanan dai tsakanin Shagon Shaktima da shi da wato autan to.
Shagon Shattima, Shagon Shattima, Baban Sani ne maciji na Musa Rogo, Musa Rogo. ‘Yan dambe wanda suka sa rigar su yau dai an yi afuwa, amma gobe dai ɗan damben da ba a tashi ba ya sa rigar shi, to ba yi da kuɗin abinci. Na ga garkuwar Jamawa ta zo, Indo Aisha ta Alhaji ya Jamila ɗan Batta. Allah ya kawo su, sannan ku da zuwa. La ilaha illallah. Rabbi ya ce
To, Shagon Shaktima dai ya je ya kai duka ya faɗi a Shagon Shaktima.
Mai girma AA Saura, wakilinsa.
To, ga dai nan bana tsakanin autan To, masu kallo, ga dai bana tsakanin wato ɗan Hausa da shi da autan ɗan Bunza kamar yadda kuke kallo. A duk dai wannan dambe ana yin sa ne yanzu kafin a fara final, wato da damben mashin na ya Zaura wanda za a buga tsakanin ɗan Aliyu ɗan Shago, wato da shi da wato Danja Wutar Baya. Yauwa, yanzu ga dai dambanan kamar yadda kuke kallo, autan ɗan Bunza da shi da ɗan Hausa. Ya kafa ɗan Hausa amma ya tafi bai faɗi ba. Gashi na shi ma ya biyo shi. To, ga dai damban nan.
Hala to ga da Ga da bene. Autan ɗan Banza da Hausa. Autan ɗan Banza.
To, autan ɗan Bunza ya bige ɗan Hausa a wannan dambe kafin a zo final kamar yadda kuke kallo. To. To, masu kallo, wannan dambe dai an yi shi jiya, wato Shagon ɗan Bature ya yi nasara ya bige Wale na ɗan Fandan. To, yanzu kuma Shagon ɗan Bature ya ba Wale fansa kafin dai a buga wannan final. Gashi nan za su yi, ga ɗan Bature nan yana ta tsalle kamar yadda kuke kallo. To, ya kuma ba shi fansa. Za mu ga dai yadda za a kasance, yadda wannan wasa zai kasance tsakanin Abba, wato na ɗan Bature na kwalkwal daga ɓangaren Jamus, wato shine wannan mai buɗe hannu kamar yadda kuke kallo. To, ga Wale ɗan Fandan nan daga ɓangaren kudu shi kuma kamar yadda kuke kallo dai. Ni ne na ku dai Musbahu Kano YouTube nake kawo muku wannan dambe a garin jihar Kano. Ga dai damban nan, ga damban nan. Abba Shagon ɗan Bature shine ya yi nasara ya bige wato Wale jiya, kuma yau gashi ya bayi fansa. Za mu gani yadda za a yi.
Kudawa suka ce ka fanshe shi sai sanadiya. La ilaha illallah. Abba Shagon ɗan Bature na kulkul. Bacci Abba, bacci Abba, bacci Abba, bacci Abba.
Aiki nake, aiki nake. To Abba ya kule masa ciki, ya ji ba daɗi dai. To ga nan dai likita ya ɗan mammatsa shi. To ga shi an koma wannan wasa dai, ya ji cikin nasa ya dawo, 'ya'yan hancin nasa sun dawo. Ga shi nan.
Muna masa barka da zuwa. Yawa, ba za mu ɓata lokaci ba, tunda mai girma da daraja kuma yake yan dambe kaɗan. Sannan muna shaidawa mutane da suka zo daga gari daban-daban, an tashi da Allah su yi ƙoƙari su fita. Sannan za mu ɗauki ne akan ƙananan yara nan masu shigowa wurin nan suna mana ɗan tsoron wasu, to za mu ɗauki mataki a kan su ƙananan yara. Ta kawo mana magana ƙananan yara. Sannan an tashi kowa ya fita waje. Ta shafa da bature, ta shafa da bature, ta shafa da bature. Kowa ya haɓa da fannin barke shafa ma ba da fannin wane ba haɓa da fannin barke.
Hey, Alaska, Alaska. Alaska. To, wancan dambare wato minista na ɗan fandan ya sha da ƙyar ya gudu a hannun Abba Shagon ɗan Bature. Yanzu kuma ga dambanin tsakanin Shagon Ali Kanin Bello a da shi da wato wannan yaron Bakude, shi kuma mai zafi, shi ma wanda suka kawo.
AA Zaura babba na Ganduje gandun aiki Khadimul Islam, a wakilai wanda ya turo wanda za su wakilce shi a ba da wannan a muhimmiyar gasa wacce aka sa ta al'adun gargajiya, wanda AA Zaura ya sa sabon mashin, wanda ya zo na ɗaya, to ya turo wakilai kamar akwai Alhaji Muhammadu Abdulsalam Zaura, babban yaya ne ga AA Zaura. Sannan akwai Dr. Kabir Salman, shi ma wakili ne daga Honorable AA Zaura. Akwai Alhaji Awwala Aliyu, wanda shi ma wakili ne daga Honorable AA Zaura, shi ne babban sakatare na AA Zaura Foundation gaba ɗaya. Ta muna muku barka da zuwa, barka da an iso lafiya. A wannan zuwan dama ai kamar shi ya zo tun daga babban yaya gaba ɗaya ya zo, to ai kamar Honorable AA Zaura ne ya zo.
Alaska.
Aka yi a gaban shi.
Awon ya ce yana yin yawa.
Kuma ga sakatare. Ta auta Alƙalin Bello, ba dan gudu ba na kai sarki, ba dan gudu ba na kai sarki. Auta, auta Alƙalin Bello, auta Alƙalin Bello. A babban yaya Alhaji Muhammad Abdulkarim Zaura, barka da zuwa, barka da an zo lafiya. A gefe kuma babu a ga babban bako daga Najeriya.
Ga dai damben nan an dawo, wato kamar yadda kuke kallo a wannan guri, dambe turmi na biyu.
Talakawa wanda baya kyamar talakawa, baya kyamar wanda suke zuwa wannan wurin wasan al'adu, kuma yana mana fatan alkhairi da ci gaban wannan namu na al'adu, namu na ƙasa ga baki ɗayan mu. Shi ma muna masa fatan alkhairi. Don haka muna cewa wannan wanda za su yi final nan na su yi ƙoƙari su ɗora musu bel, amma kar su ɗora zare. Coach, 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 a kawo da sunan coach da zai aiki a wurin. Alhaji Muhammad Abdulkarim Zaura shi ne babban yayan iya Zaura, ya ce kuma yana tare da mutanen da suke wannan gudanar da wasan gargajiya a jihar Kano, yana musu barka da wannan lokaci da Allah ya kamu da aka tuna da su, aka ce su ma.
To, autan Alƙanin Bello kenan kamar yadda kuke kallo.
Wasan gargajiya na jihar Kano. Alhaji akwai Alhaji Dr. Karim, Dr. Kabir Salma, shi ma da shi aka halarci wannan babban taro na mai girma mai daraja AA Zaura, muna masa barka da zuwa. Sannan sai Alhaji Awwalu Aliyu, sakataren AA Zaura Foundation, shi ma ya halarci wannan wasa, ya ce yana masa barka da zuwa. Ta ba kisa ya isa, ya isa, ya isa, shi kenan a za su zagaya, su zagaya, ya isa.
To masu kallo, ga wannan dambanan kuma yanzu za a yi shi tsakanin Abba Shagon Rocket da shi da Dogon Aleka, wanda daga shi kuma za a yi wannan final wacce muke gaya muku. Wato duk dai wayannan su ne wanda opening match din kafin a yi final aka dan bubuga wasanni, saboda wasa zai iya kasancewa daga final a tashi daga wasa. To ga dai dambana tsakanin Abba da shi da Dogon Aleka.
Kuɗi naira 40,000. Wanda ya zo na uku kenan. Wanda ya zo na biyu kuma, idan an ƙare za a ba shi kyauta naira 60,000 da ya sha ruwa. Sannan kuma wanda ya zo na ɗaya, Alhaji Ahmad Abdulkarim Zaura, babban yaya ga Zaura, shi ma zai bada wannan.
Godiya ta tabbata ga Allah maɗaukacin sarki, tsira da amincin Allah su tabbata ga Annabi Muhammadu. Hakika mun kasance masu farin ciki a nan gurin, inda muka ga dumbunan jama'a suna kallon wasan gargajiya, wanda da ana nema a dankwafar da irin wayannan abubuwa. Kuma an ce yaba kyauta tukuici. Irin wayannan abubuwan shi mutanen baya suka yi, suka ɗore da lafiya da kwancinsu, duk shekarunsu gaba suna da kwari. Amma mu yanzu mun ɗauki abubuwa wanda ba al'adun ba, muna ganin kamar su ne, wanda su da kansu Turawan suna kira a dinga riƙe al'adun gargajiya saboda abu ne masu mahimmanci. Nan da shekaru 10 masu zuwa ma ana kyauta zato tun magani za a koma kusan na gargajiya za a koma amfani da shi, saboda kusan shi ne yake maganin cuta. Wannan na bature kwantar da ita yake ko kuma ya haifar da cuta. Ƙarin jin daɗin mu da muka ga yadda aka ware tsari, kowa ya zauna wajen sa ana zaune lafiya. Muna fatan za a yi taro lafiya, a ƙare lafiya. A ƙarshe, in Allah ya mai gidanmu nan gaba zai sa gasa wanda za a ji daga bakin yayansa irin abubuwan da zai bada don a ɗabbaka irin wannan wasa. In kuma Allah ya bashi wannan mukami, za mu roƙe shi da a wannan gurin rumfuna irin na stadium, ba mutane su dinga zama a rana ba, saboda duk lokacin da muka je waje muka duba, ya tura mu wakilce shi, muna duba abubuwan da ya dace mu rubuta shi a cikin blueprint ɗinsa, wanda an ba Allah ya bashi gwamnati za a yi. Ba ma so mu yi gwamnati ta ake kiran ta child of necessity, dan dole. Mu muna son mu dan Allah ka ba mu dan da za mu amfana. Da haka muke so Allah ya ba mu gwamnati da za mu amfana. Da haka duk lokacin da muka je wajen taro muke duba abubuwa masu muhimmanci mu duba. In Allah ya tabbatar da wannan buƙata ta sa, za a yi gidan damben da ba babu irinsa a Najeriya. Za a yi waje iri-iri wanda masu official za su zauna, ko da ruwa ake yi za a ci gaba da wasan. Tsakiyar filin ma za a ɗaga shi sama a yi rumfa, yan kallo suna cikin rumfa, masu wasan suna cikin rumfa, ba ruwan da zai hana tashin ana wasan. Muna muku fatan alheri, Allah ya tabbatar mana da alheri, Allah ya taimake mu, Allah ya taimaki al'ummar Hausa, Najeriya da arewacin Najeriya da Najeriya gaba ɗaya. Wayannan shugabanni, muna muku fatan Allah ya riko da hannunku, Allah ya ƙara ɗaukaka akan yadda kuka yi hassasa irin wannan ɗabi'u namu na gargajiya. أقول قولي هذا، أستغفر الله لي ولكم ولجماعة المسلمين. السلام عليكم.
Wannan jawabi ke A wannan wasan na ya saura.
To. Ga dambe nan tsakanin Dogo na Karkarna da Autan Skida. Autan Skido daga ɓangaren kudu, Dogo na Karkarna daga ɓangaren Jamus. Ga dai damban nan, ga damban nan. Musbahu Kano YouTube ke kawo muku dambe daga jihar Kano. Duk dai muna fagen final, wannan ma wasa daga shi sai final.
Muna nan muna jira na kai ma za ka ba da kyauta. Mai girma, mai daraja Katikan Mabalwa, shi ma muna masa barka da zuwa daga Abuja na ƙasa da kewaye, Alhaji Babangida Katikan Mabalwa. Dattijo mai halin madalla. Da kuma za mu yanzu zakaran za mu baka dama waɗannan ɗan dambe kowa ya ɗaura hannunsa, za mu raba wancan damben. Dan Aliyu, ka ɗaura hannunka. Bahagon Danja, ka ɗaura hannunka. Wannan damben za mu raba shi, za mu je ga final, za mu je ga final. Da shi ya aji.
Kai, ku dakata.
Na ga baban Nasiru uban.
Wallahi ne fashe ya ce wallahi yana jiran ka. Kusa a sha ruwa a dawo in za su yi muna kiran Nasarawa 177 DJ da Allah ya je gyara masu tela asibita, masu tela asibita. To dogo. To auta, ko ake saurare ha dogo na karkar mutanen Daura na sauraron rizon dogo, mutanen Daura suna sauraron rizon dogo na gana da ya ce yana jiran ka. To dogo na karkar, Allah kawo baban gida na ciyama ta dogo na karkar autar sikido dogo na karkar in za ku yi ku yi rabawa fa za a yi wallahi za ku yi ku yi rabawa za a yi ato in za ku buga ku buga buga ne wallahi na taya ma aiki.
Sai ka bashi duka wasanni guda huɗu za busa.
Dan wata garin jayo